الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك وفضلك ومنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan gaisuwa ta musulunci ga ɗalibai, sannan kuma da yake an haɗa wannan da masu kallonmu kenan za mu ce a ko'ina a faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan darasi da muke yi na littafin Shaɗibiya. A kamar yadda mun faro mun kai ƙarshen muƙaddima, har mun yi babin abin nan babul isti'azati, mun yi babul basmala, har mun yi suratu Ummul Qur'an, wata rana ma an sa shi a media. To amma dai tunda akwai mantuwa za mu ci gaba, amma za mu sake dawowa daga bakin babul basmala insha Allah ta'ala, za mu yi sharhinsa. Kuma kullum muna kira ga 'yan uwa ɗaliban ilimi, wannan karatu ne mai sauƙi amma kuma mai wahala. Muna gayyata su da Allah a dinga sauraren mu ɗalibai 'yan uwanmu, inda aka ji wata mulahaza ko kuskure, ƙofar mu a buɗe take a mana gyara, kuma muna maraba kuma muna godiya ga wanda zai kawo mana ɗauki wurin gyara ko kuma wata shawara wadda ta dace don a gudu tare a tsira tare. To yau in Allah ya da yake ba ɓata lokaci za mu yi ba, za mu ɗan karanta wannan babin, babul basmala. Kun gani shi ko? Shafi na abin nan ko? Na 8 ko shafi na 9 ne? Babul malam ya ce babul basmala. Wa basmala bayna suratayn bi sunnatin rijalun namawha didiyatan wa tahammula wasluka bayna suratayn fasahatun wasil waskutan kullan jalayahu hasala ولا نص كلا حب وجه ذكرته وفيها خلاف جيده واضح الطلا وسكتهم المختار دون تنفس وبعضهم في الأربع زهر بسملة لهم دون نفس وهو فيهن ساكت لحمزة فافهمه وليس مخذلا ومهما تصلها أو بدأت براءة لتنزيلها بالسيف لست مبسملا ولا بد منها في ابتدائك سورة سواها وفي الأجزاء خير من تلا ومهما تصلها مع أواخر سورة فلا تقفن الدهر فيها فتثقل. انتهى. Anan babi ya ƙare. Wannan babi babul basmala, babin bismillah. Ya aka ce ma bismillah? Malamai suka ce wannan kalma ce masdari, masdari ce, asalin kalmar kenan shine bismillah. To wannan babi da za mu karanta, malam ya faɗi matsaloli. Ina son takaita mana babin gaba ɗaya. Babin nan, karatun nan da muka yi na wannan abiyat yana magana akan matsaloli guda uku. Matsaloli guda nawa? Guda uku. Duka abin da wannan babu ya kunsa kenan. Matsala ta farko, hukuncin karanta bismillah tsakanin surori guda biyu. Ka ƙare qul huwallahu ahad, in kai ƙasa wace sura za ka yi? Qul a'udhu bi rabbil falaq ko? To in ka gama qul huwallahu ahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai ka yi bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq To me hukuncin bismillah in ka gama wannan sura za ka shiga wannan sura, yin bismillah tsakanin sura da sura? Magana nawa kenan? Ɗaya ko? Magana ta biyu, wannan bakin nan tun daga bakin inda aka fara, inda aka ce wa basmala baina suratayn bi sunnatin bijalin namauha daidaitan wa tahammula wasluka baina suratayn fasahatun wasil waskutan kullan jalayahu hasala wala nassa kalla hubba wajhun zakartuhu wa fiha khilafun jiduhu wa bihi tula wa saktuhum al-mukhtaru duna tanaffusin wa ba'duhum fil arba'i zuhri basmala lahum duna nafsin wa huwa fihinna sakitun lihamzata fafhamhu wa laysa mukhadhala wa mahma tasilha aw bada'ta bara'atan bitanziliha bisayfi lasta mubasmila. Duka gaba ɗaya wannan abiyat da muka karanta wajen baiti guda shida duk suna magana akan karanta bismillah tsakanin sura da sura. Ka gama wannan sura, za ka shiga sabuwar sura. Hukuncin ya ake karantawa bismillah tsakanin sura da sura. Duk wannan baitoci guda shida abin da suka kunsa kenan a taƙaice. Za mu zo mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Hukunci na biyu da muka ce muku wannan babu ya kunsa shine yin bismillah wato a farkon sura. To shi kuma ya yi bayaninsa a cikin wala budda min fi ibtida'ika suratan siwaha. Bakin wannan rabin baiti da wani ɗan ɓangare, bakin nan ne ya yi bayani akan wato karanta bismillah idan za ka fara karatun sura. Ina fata an fahimta. To sai matsala ta ƙarshe shine karanta bismillah tsakanin sura, tsakiyar sura. Kana cikin karatu aka izibitala za ka karanta, ba farkon sura za ka karanta ba. Ana karanta bismillah, ya ake karanta ta? Shi kuma daga nan inda ya ce wa fil ajza'i khayyara man tala, wa fil ajza'i khayyara man tala, bakin wannan dan rabin baiti shi kuma shi bayani akan karanta sura a tsakiya, a karanta bismillah a tsakiyar sura. To shi kuma baiti na ƙarshe, wa mahama tasilha ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. Shi kuma wannan wurin wato yana da alaƙa da matsala ta farko, karanta sura, karanta Fatiha tsakanin karanta bismillah tsakanin surori guda biyu. To basmala da malam ya ce, mu koma magana ta farko, wa basmala, wannan nahat ake kiran shi. Malaman Larabci akwai abubuwan da suke ce ma nahat. Na ƙirƙiro shi wanda kuma Larabci na duniya an ittifaki a kan shi. Wasu kalmomi na guda 10 wani abu suna rubuta su, mai da malam yake cewa annahtu qad warara fil asma'i masmu'atan faltahfazan maqali basmala sabhala yaji yalihi hamdala hauqala hay'ala yalihi halala dam aza dalbaqa yalihi ja'fala واستعملوا المولفون بل كفى كذلك فضلك بهذا يكتفى. Wannan nahat kenan, shine basmala. Abi ma'ana magana ce ake son a ce mutum yayi, kama a ce mutum ya tashi daga nan ya tafi gida ya kuma dawowa, sai a ce yayi tafiya. Ina fata ka fahimta. To su malamai Larabci suna da wannan. Maimakon ce maka na tashi daga makaranta na tafi gida na sake na dawo, ko kuma na tafi malisa na sake dawowa, mamakin in dogon magana sai in ce ai kawai yayi tafiya. Ina fata kun fahimta. Don ce basmala ana nufin ƙala bismillahir rahmanir rahim. Mamakin ka faɗe shi gaba ɗaya sai ka ce basmala, mutum ya yi bismillah. Sabhala, mamaki a ce ƙala subhanallahi wa bihamdihi, sai a ce sabhala. Ina fata kun fahimta. Wannan shine. To kafin mu shiga cikin babin akwai muƙaddima da ya kamata, wanda duk wanda kuke nan, hatta waɗanda ba su kai wannan karatu ba, Za ku gano amfanin wannan karatu, domin wata rana ana yi, idan ba a fara ma da muƙaddima ba, ba ka gane amfanin wannan karance-karancen. To wanda shi malam bai kawo wannan muƙaddima ba, amma wajibi na mu kawo ta. Menene babin? Yana da wasu abubuwa guda uku waɗanda malam bai kawo ba, amma mu za mu kawo shi. Shine na farko, wato ita bismillah, ya ake yin bismillah ɗin, sannan da hukuncin bismillah, hukunci da mahalluha, da kuma wurin da ya kamata a yi bismillah. To malamai a nan sun yi saɓani. Ina fata kuna ji ko? Malamai sun yi saɓani akan bismillah. Wasu malamai sun ce bismillah aya ce a cikin suratul Fatiha, aya ce saukakka. Amma wasu malamai sun ce bismillah ba aya ba ce. Kun ji wannan saɓani ko? Na farko dai an yi ittifaki a wuri ɗaya, duk malaman fuqaha'u da malaman hadisi da malaman Qur'ani duk sun yi ittifaki gaba ɗaya, an yi baki ɗaya, an yi magana ɗaya cewa bismillahir rahmanir rahim rabin aya ce a cikin suratul Naml. Rabin aya ce a cikin wace sura? Suratul Naml. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To nan an yi ittifaki wannan aya, rabin ayan nan aya ce wannan Fatiha kenan. Ba shi muke magana ba, inda suka yi saɓani nan za mu ɗauko. To farkon suratul Fatiha akwai bismillah, shin aya ce ko ba aya ba ce? Wasu malamai suka ce aya ce, wasu malamai suka ce a'a, ba aya ba ce. To nan ne aka samu saɓani. Su malaman da suke cewa aya ce, malaman da suke cewa bismillah aya ce, to in sun ka ɗauko karatu sai ce bismillahir rahmanir rahim. Ko a ce Alƙur'ani za ku ga an samu wannan saɓani. Wani Alƙur'ani an ce bismillahir rahmanir rahim, za ga an sa ɗaya, aya ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin sa biyu. To wanda kan lissaho, waɗanda sun ka tafi akan bismillah aya ce, za ce bismillahir rahmanir rahim aya ɗaya, alhamdulillah rabbil alamin aya nawa? Biyu. Arrahmanir rahim nawa kenan? Uku. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. To sai ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nawa kenan? Yawwa. Wasu kuma suna cewa a'a, bismillah ba aya bace. Saboda haka in ba aya bace, ina ne farkon Fatiha kenan? Daga alhamdulillah. Su kuma suka lissafa sai ce alhamdulillah rabbil alamin, nawa kenan? Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nawa kenan? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, sai tsaya nan ce aya ce, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaji aya bakwai ko? To da waɗancan da ke cewa bismillah aya ce, da waɗanda suke cewa bismillah ba aya ba ce, duk dai sun ittifaqi akan adadin Fatiha aya nawa ne? To duk mafi yawancin malamai na duniya, kamar yadda malaman mu suke gaya mana, in ba wasu malamai guda biyu ba, ba a samu saɓani ba cewa Fatiha ayoyi bakwai ne, saboda ayoyi sun goyi bayan wannan magana da hadisai. Daga ciki akwai hadisin Abi Huraira, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ina kiran ka ka zo zan gaya maka a azamu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace daraja a cikin Alqur'ani. Sai ya zo suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya zo zai fita masallaci, sai ce ya manzon Allah, ka ce zaka sanar da ni aya mafi girma a cikin Alqur'ani. Sai ce ai ita ce as-sab'ul masani wal qur'anul azim allazi utituhu. Ita ce ayoyin nan bakwai da ake yawan karantawa. Kenan a cikin hadisi mashhuri annabi ya tabbatar da Fatiha aya nawa ce? Bakwai. To wannan ga ma ayoyi nan akwai walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Aga shi ma ya tabbatar da Fatiha aya bakwai ce. To saboda haka da wanda suke cewa bismillah aya ce, wasu ce bismillah ba aya bace, duka dai ayoyi guda bakwai ne. To inda aka samu abin nan, Su wurin rubuta Ƙur'ani zamanin Sayyidina Usman alaihi salatu wassalam, lokaci yasa aka haɗe Ƙur'ani, aka rubuta shi a cikin takardu haka, aka haɗe shi. Tun zamanin manzon Allah Ƙur'ani rubutacce ne, amma ba haɗa shi haka ba. Wani yana garin nan, wani yana wani can gari, wani yana kan fata an rubuta, wani yana kan sansami, wani yana kan dutse, wata aya tana kan icce an rubuta ta, haka abin yake. Wasu yana akan a ƙwaƙwalwar wasu. To zamanin manzon Allah aka tattara Alƙur'ani. To zamanin sai aka ba zamanin Sayyidina Abubakar aka kai shi wurin Hafsa radiyallahu anha, matan manzon Allah. To sai dai zamanin Sayyidina Usman aka zo aka ya kira sahabbai aka rubuta Alƙur'ani. Kun gane ko? To da aka rubuta shi, akwai ruwayoyin da babu ciki, sai ittifaƙin sahabbai sai aka yi cancelling ɗinsu. Suna aka ce ma ƙira'a shaza, ƙira'a shaza, kamar wasu sama'i zatil hibuk, sai a ce mata ƙira'a ce shaza. Daga manzon Allah take fa. Illa lokacin da Sayyidina Umar Usman ya zo aka rubuta littafi, ba ta cikin waɗanda an ka rubuta, saboda haka sai an ka hana ƙira'a da ita. To da yasa aka rubuta littafi sai aka yi kwafi bakwai. Kwafi nawa? Kwafi ɗaya aka kai garin Makka, kwafi na biyu aka kai Madina, na uku aka kai Basara, na huɗu aka kai Kufa. Nawa kenan? Na biyar aka kai Bahrain, na shida aka kai Yaman, na bakwai ya bar shi nan inda yake. Kashi nawa kenan? To duk cikin ƙur'anai nan guda bakwai da aka rubuta, kamar yadda malam yake cewa, wal kufi ma'a makkin ya uddul basmala siwahuma ula alaihim uddala. Ƙur'ani kwafi wanda an ka kai Kufa da wanda an ka kai Makka, duka an rubuta musu bismillah. Duk sauran ba a rubuta bismillah ba. Kun fahimta ko? Kenan ya nuna wannan saɓani yanzu aka fara shi. Ashe ko wurin rubuta a ƙur'anin watakila akwai saɓanin da aka samu. Wanda aka kai Kufa da wanda aka kai Makka suna da ɗauke da bismillah, duk sauran siwahuma in ba su ba. To shi yasa waɗannan da aka rubuta bismillah, to su suna lissafa bismillah farkon aya. Daga cikin su akwai Malam Hafs, yana cikin waɗanda suke ganin bismillah aya ce, saboda haka sai ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya tsaya ya sa lamba aya ɗaya. Sai ma amma in ba littafin nan da ku duba mana Hafs ku gani, haka ne ko? Haka ya sa bismillah. To in ka duba wani littafi za ga in kai bismillahir rahmanir rahim ba a sa mata lamba. Me yasa? Su wurin su ba aya bace. To su bayan su biyun nan, da littafin da aka kai Kufa da littafin da aka kai ina? Makka, duk saura ula alaihim, alaihim ta farko uddala, ita suke lissafawa aya. Sirat allazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Wacce ce alaihim ta farko? Shine ula alaihim uddala. Alaihim ta farko da ita suke lissafawa, tunda su ta Fatiha, bismillah ba aya bace. Ina fata kun fahimta. To daga nan aka fara samun wannan saɓani, shin aya ce bismillah a cikin Fatiha ko ba aya bace? To idan aya ce, idan ka zo karatun Alƙur'ani a cikin sallah, ana karanta ta ko ba a karanta ta? Tunda dai an ce aya ce, yana yiwuwa ka zo ka karanta Alƙur'ani ka bar wata aya a cikin Alƙur'ani, akwai sallar ka? An ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani, hadisai da yawa sun zo cewa kai karatu ba karanta Fatiha ba, salatuhu fa hiya khidajun, fa hiya khidajun ghairu tamamin, sallar sa bata cika ba, sallar sa bata cika ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi baka karanta Fatiha ba kuma Fatiha in bismillah ba, kuma bismillah aya ce? To nan ne suke cewa sai an karanta. Amma akwai masu su kuma wasu cewa ai ba aya bace. Me yasa ba aya bace? Ita an zo da ita ne domin a nuna za a fara karatun Alkur'ani. Sannan al'adar Larabawa ce duk sanda za su yi rubuta littafi, Ko sulhun Hudaybiya, in kun san tarihi za ku ga an rubuta min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahir rahmanir rahim. To wannan al'ada ce ta Larabawa, saboda haka Qur'ani da Larabci aka saukar da shi, shi yasa ake rubuta Fatiha a fara rubuta bismillah, domin ba aya bace. Kamar Imamu Abu Hanifa yana cewa ba aya bace. Me dalilin? Su ce ai kaga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisul qudusi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, ni da bawa na mun raba sallah kashi biyu. Idza qala alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawa ya tashi zai yi sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah madaukin sarki ya ce hamidani abdi. Kusa wannan hadisi ko? Bawa na yayi yabo gare ni. Bai ce idan bawa ya tashi ya ce bismillahir rahmanir rahim. Me yasa bai ce haka ba? Wataƙila don ba aya bace. Shi yasa su suke cewa bismillah ba aya bace, don ba a ce in ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ce idza qala alhamdulillahi rabbil alamin, idza qala arrahmanir rahim, sai Allah ya ce majjadani rabbi, asna alayya abdi, idza qala, har dai ƙarshen abin da. Saboda haka sai Imamu Abu Hanifa suke cewa bismillah ba aya bace don da an kawo ta haka. Amma jumhurul ulama suka ce a'a, aya ce, saboda dalilai da suka kawo su kuma wanda sun dai fi wannan dalili akan cewa Fatiha aya ce ko Fatiha ba aya ba ce. To kenan to sai suka zo daga nan ne makaranta su kuma suka samu wannan saɓani cewa ana karanta Fatiha, ana karanta bismillah. Su masu ganin ba aya ba ce sai su ce ana karanta ta. Me yasa ake karanta ta? Saboda za a karanta Alqur'ani lil fasli bainal Qur'an wa ma laysa bi Qur'an. Saboda haka in zaka karanta ta a cikin sallah, tunda ba aya bace, ka karanta ta amma a cikin sirri, ka gane, kar ka bayyana. Don me yasa? Ba aya bace. Sai ka yi bismillah ka a cikin sirri, sai ka tashi da alhamdulillah rabbil alamin. Su kuma suna cewa a ai aya ce, don haka in ka tashi, kamar Imama na Shafi'i yana cewa ka bayyana. Amma abin da ittifaqin ne da an kai, in taƙaita muku, ana son wata rana ka karanta bismillah a bayyane, wata rana ka yi asirce, tunda duk ijtihadi ne, sai ya zama ka yi aiki da kowane fahimta daga cikin fahimtocin malamai. To sai aka zo kuma wurin karatun sura. In kun duba cikin surori su ma, wasu surori za ku ga an rubuta bismillah, an sa aya ɗaya, farkon sura aya ta ɗaya, sai a sa mata lamba ta biyu. To shi ma aka zo na aka yi saɓani, a farkon sura bismillah aya ce ko ba aya ba ce? Wasu malamai suka ce aya ce, kowace sura farkon ayar da Allah ya saukar da ita shine bismillah rahman rahim. Wasu suka ce a'a, kowace sura babu bismillah, an turo ta ne saboda shirin za a fara shiga karatun Alkur'ani. Wasu suka ce a'a, ita bismillah aya ce amma ba ta cikin kowace sura. Ina fata kun fahimta. To kenan su kuma idan ka zo karatu Alƙur'ani, tunda an ce idan ka karanta Alƙur'ani kowane harafi ana baka lada nawa? To bismillah ba aya bace, kenan wannan lada zaka same ta? To nan ne suke samun saɓani, sai wasu ce ba a yin ta, wani bai yin ta, kamar irin Hamza, shi Alƙur'ani tun daga Fatiha har zuwa Nas kamar sura ɗaya yake, ba da inda yake bismillah. Ina fata kun fahimta. Kaga kun fara gano dalilai ne ko? To me yasa bai yin bismillah? Ba Qur'ani bace, Qur'ani za a karanta. Wasu kuma su ce a'a, yanzu dai ana yin bismillah. Don me yasa? Don saboda aya ce, amma ba ta yi ƙarfin da za a abin nan ɗinta ba, saboda ba cikin wannan sura take, mustaƙillan an ka saukar da ita. Wasu ce a'a, aya ce amma ba cikin ba aya ba ce, amma kuma ana karanta ta. To wannan yana ɗan da faɗi ɗan so taɓa ne, don kusan in ka ji ɗaya ana cewa ana bismillah tsakanin sura da sura, sai hankalin kai baka san me ake nufi ba. To shine malam ya ce wa basmala bayna surataini Ƙarfe nawa? Bi sunnatin rijalun namauha diryatan wa tahammula. Cikin makaranta Alƙur'ani, idan mutum ya ƙare sura zai shiga wata sura, ga malaman da su sai sun yi bismillah. Ina fata kun fahimta. Su ne bi sunnatin, ba'un shine Qalun. Wani ramzi ne, ina jin wasu ku san shi, wasu kuma sun sani. Da ka ji an ce ba'un, to da Malam Qalun ake. Shine malamin almajirin Imamuna Nafi'u. Da shi Qalun, abokin haɗi ne shine Warash, amma ba a kawo Warash ba. Kenan shi Warash bai da wannan. Bi sunnatin rijalun, rijalun ra'un kuma ramzun lil Kisa'i, namauha kuma Asim. Asim shine Warshu, Hafs da shi da Shu'ba. Diryata, dalun kuma Ibn Kasir, dalun Ibn Kasir. Waɗannan su suke karanta bismillah tsakanin sura da sura. Idan sun ƙare sura, ina fata kun fahimta, idan an ƙare wannan sura za a shiga wata sura, sai qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Waɗannan malamai su suke yin karatu irin haka suke kira, da shi Malam Qalun da Malam Kisa'i da Malam Asim da Ibn Kasir. Kuna iya riƙe su, da Malam Qalun da Malam Kisa'i da Malam Asim da Ibn Kasir. Ku riƙe sunansu, da Malam Qalun da Kisa'i dawa kuma Ibn Kasir da Asim. Asim, Asim, Qalun, Kisa'i, Asim, Ibn Kasir, su suke yaya? Bismillah suke tsakanin sura da sura. An ƙare wannan sura da a shiga wannan sura. To za mu zo muku da bayanin me yasa suke yi, me dalilansu. To amma tun da mun abin nan, yanzu mu dakata haka. Na ga akwai waɗanda ya kamata ka a yi ta yi haka, wani abin za a manta shi ko? To mu bari na in mun tashi, in Allah ya da muka dawo, sai mu ci gaba da inda muka tsaya. Abin da muka faɗi ne daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, in kuma akwai mai tambaya, to bismillah. In kuma babu, abin da muka yi faɗi na daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.